A wani labarin kuma, jami'an 'yan sandan sun kama wani direban J5 mai suna Alkasim Ibrahim ɗauke da wasu fasinjoji su tara, maza uku, mata shidda, wanda ake zargin safarar su aka yi.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin CP Sanusi Buba ta yi nasara lokacin da 'yan patrol ɗinmu suka tare wata mota ƙirar Golf mai lamba ZNG 43XA, wanda wani Alkasim Ibrahim ɗan shekara 24, mutumin ƙaramar hukumar Zango ta jihar Katsina, yake tuƙe da ita. Kuma lokacin da muka yi bincike, mun samu waɗannan bayan Allah da kuke gani su tara, waɗanda yake uku daga cikinsu maza ne, saura mata ne. Lokacin da muka yi musu tambaya, sun yi bayani, sun ce an ɗauko su ne domin yin safara zuwa ƙasar Libya, wanda yake suna sa rai daga nan za a wuce da su ƙasar Turai kamar Italiya da Sifaniya, wacce ake ce mata Andalus. Kuma waɗanda aka samu a cikin motar nan da wani Idowu Samuel Abiodun, ɗan shekara 36, ɗan ƙaramar hukuma ko in ce ɗan garin Ogbomosho na jihar Oyo State, da Babatunde Kulle Adewale, ɗan shekara 34, wanda yake zaune a Ifara a jihar Ogun, da Aderibe Adedamola Samuel, ɗan shekara 27, wanda yake zaune a garin Abeokuta ta jihar Ogun, da Rita Jona, 'yan shekara 29, wacce take zaune a garin Warri na jihar Delta ta Najeriya, da Waliyat Sumunu, 'yan shekara 23, ita ma tana zaune a garin Abeokuta na jihar Ogun, da Shukurar Jibril, 'yan shekara 19, wacce take zaune a Ijebu Waterside da ke jihar Ogun State, da Oluwaseyi Rachel, 'yan shekara 26, ita ma tana zaune a ƙauyen Ilesha da ke jihar Ogun, da Islamiyyat Oyinlola, 'yan shekara 17, wacce take zaune a Iragbiji, shi ma a jihar Osun State. Ta ƙarshe ita ce Barakat Aziz, 'yan shekara 22, da ke zaune a Adebayo Area, Ado Ekiti ta jihar Ekiti State. Waɗannan kun ji su, su tara, su ne aka yi safararsu, za a tafi da su ƙasar Libya domin aikin bauta wanda yake ya saba wa dokar ƙasa. Kuma da zarar mun kammala bincikenmu, za mu fi miƙa su sashe na musamman wanda yake kula da harka na safara da bautar da bayan Allah na wato ake kira human trafficking, wato NAPTIP.
Alkasim, ga ka hedikwata 'yan sandan jihar Katsina, me ya kawo ka?
Ni ma dan jihar Katsina ne, kuma fasinja na kai Kano, sai aka ɗoro mu wannan mutane aka can kawo su Daura. Aka bar lambar da zan kira in na zo ga wanda zan kira. Na kiraye shi, sai ya ce mun da Allah in kawo mai su Ɗan Haku.
Ina?
Ɗan Haku, nan wani ƙauye ne a nan hanyar Mai.
Wa ɗoro man?
Eh, a gurin da muke lodi dai, ɗan union ɗin gurin ne ya bani lambar wanda ya bani fasinjan da ya
To, sai ka kawo da su.
Yana taho da su ba. Da na zo na kiraye shi, sai ya ce mun kama su Ɗan Haku. Na taho zan kai mai su Ɗan Haku, kuma sai muka game da ma'aikatan wannan. Amma na wuce gurin su, mun gaisa, na wuce, ni ne suka tara, suka bi ni baya. Suka tsaya ma da suka fito, suka tambaye ni, na ce to ni fasinja ne ɗauko da Kano. Suka tambaye, suka ji ba mai jan Hausa, sai suka ce mu je. Muka je muka dawo wurin su. Ta ganin yanayi suka miƙo mu police station na Mai Adua. Muka zo daga nan muka tafi.
Where are you going to? To go and do what? And who is the person carrying you there?
One of my friends.
So just tell us, what's your journey like? How are you going to move to Libya? Tell us.
When I told my friend, so he's the one Connected me to one agency company. When I get home, I called the number. He said I should take Moruwa. So when he said I should take Moruwa, I should take Moruwa. When I gave the phone to Moruwa, they talked together. So the Moruwa now dropped me to one place. After he dropped me, the man now came and picked me and dropped me to this man. That's all what I know.
So the person that you are going to meet in Libya, do you know the person?
Yes.
Who is the person to you? And does your parents know you are going to Libya?